Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, kashi na 7. Wanda marubuciya Mrs. Umar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Maman Alamin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bakin gado suka zauna dukkaninsu kafin Ikram ta ce, "Tima, ke nake sauraro da labarin wannan soyayyar taku." Ta fara ta ce wata ranar Monday da misalin. Kasa magana ta tsaya ne sakamakon sallamar da su Faruk suka yi tare da abokansa su uku. Da sauri Fatima amarya ta rufe fuskarta. Faruk daidai inda take ya nufa ya zauna har suna gogar juna ya ce, "To haba amaryata, daga zuwanmu kuma sai a rufe fuska, kai ba ma son iskanci, ka dai bari mu tafi," cewar Kaftin Bilal. Murmushi Faruk ya wanda ke ƙara masa kyau a koda yaushe, ɗaya daga cikin abokan nasa ne ya ce, "To kaga Bilal, gwara mu yi mu tafi tun kafin ya kore mu, gwara mu tafi cikin arziki. Haka maganar ka take, amma da haka sai mu yi addu'a ko?" Sun yi addu'a kafin ƙawayen amarya su Ikram suka ce musu sai sun ba da kuɗin siyan baki kafin su tafi. Cikin wasa da dariya Bilal ya ba su da hannunsa tunda suka zo Bilal yake kallon Ikram. Bayan sun gama Faruk ya ce, "To ai sai a tashi a tafi haka, ladan ya isa. Au koranmu kake tun yanzu?" Dariya ya yi ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a kan kafaɗar Fatima. Ita kuwa ko nan mutuwar zaune ta yi, ƙirjinta sai dukan uku uku yake. Dariya suka yi gabaki ɗayansu suka tashi za su fita. Har sun kai bakin ƙofa Kamal ya ce, "Kai ba ma son iskanci, kana nufin ba za ka raka mu ba? Kai kuna da matsala, kun san ba na son na yi nisa da amaryata." Yana maganar ne yana tashi a hankali ya ɗan duƙo da kai ya raɗa mata, "Please kafin na dawo ki wanka ki ɗauro awwala don godiya ga Allah." Kai wai wani irin ɗan iska ne da ba za ka zo ka raka mu ba? Dariya Faruk ya fashe da ita sannan ya juya suka fita sai da ya raka su har wajen motocinsu. Duk sukan fita mai gadi ya rufe sannan ya dawo ɗakin shi ya wuce direct. Bayan ya shiga bedroom ya ɗauki farin jallabiyar shi ya shiga bedroom. Bai wani jima ba a ciki ya fito da jallabiyar jikin shi yana goge ruwan da ke tashi da towel. Bayan ya ajiye towel ɗin ne ya juya ya fita tare ɗakin Gimbiya ya nufa. Ya sa hannu ya tura ƙofa ya ji ta a rufe da key. Cak Faruk ya mutuwar tsaye don ya san da gangan ta rufe ƙofar. Ƙarfin hali ya yi irin jarumtar nan ta mazan fama ya fara knocking amma a banza ba ma ta san yana yi ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Please Fatima, ki buɗe ƙofar ki zo mu yi sallah. Mu yi addu'a idan ya so da mun gama sai ki rufe ƙofar." Tsaki ta yi kawai ta gyara kwanciya. Faruk ya daɗe a tsaye ba ta buɗe ƙofar ba sai da ya ga da gaske take kafin ya juya ya koma ɗakin shi. Faruk da Fatima haka suka kwana kowannensu da abin da yake tunani su duka sai dai irin ɓarawon baccin nan ne ya kwashe su. Da asuba Faruk ya tashi ya alwala ya tafi masallaci da ke kusa da gidansu wanda kana jin lokacin da ake kiran sallah. Bayan Faruk ya dawo ya nufi ɗakinta ya yi knocking ya ce, "Fatima, ki tashi lokacin sallah ya yi, idan ya so idan kika gama sallah sai ki koma ki kwanta." Yana rufe baki ya juya ya koma ɗakin shi don ya tabbatar da ta ji shi. Da misalin ƙarfe 12:30 kwance take sai juyi take da alamun yunwa take ji don ba za ta iya tuna ranar da ta zauna ta nutsu ta ci abinci ba. Rabon da ta sa wani abu a bakinta tun jiya da za su taho da Ummi ta ba ta wani abu a kwaf ta sha. Amma ta yi wanka ta sauya kayan da ke jikinta ta saka riga da wando irin fashion ne masu kyau sun ɗan kama ta. Fatima da ta ga babu sarki sai Allah yunwa na shirin kashe ta ya sa ta tashi tun safe Faruk ke fama da ita ta buɗe ƙofa ta zo su yi breakfast amma ta ƙiya.
A hankali ta buɗe ƙofa ta fara tafiya kamar mara gaskiya. Ajiyar zuciya ta sauke ganin babu wani har falon da ke ƙasa. Kicin ta nufa ta fara dube-dube, ta ga duka komai nan na abinci, babu abin da babu. Gas ta kunna ta shiga feraye dankali, nan dai ta shiga girka abin da za ta saka a bakinta. Sauri-sauri take don kada Faruk ya kama ta. Kafin a ce maka me ko ina ya baɗe da ƙamshin girkinta. Tsaye yake yana kallon duk wani ɓangare na jikinta yana murmushi. A hankali ya tako har inda take wani rungume ta ta baya. Ihu ta fasa ciki da tsoron shigowarsa ta ce, "Please yaya Faruk, me haka?" Ya ce, "Ai ta matata ce, ko na yi laifi?" Ya furta cikin wata irin murya mai wuyar fassarawa. Faruk ya riƙe ta wanda duk dauriyarka sai ka ji wani iri. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya furta, "Hubbina, me kike dafa mana? Kin ji ko yanda girkin kike ƙamshi? Tun daga ɗaki nake jin wannan ƙamshin mai daɗin shaƙa. Gaskiya na yi sa'ar mata ta ko'ina." Kiss ya kai mata bakin shi zai mata, da sauri ta kau da kai ta ja tsaki ta ce, "Please yaya Faruk, tun muna mu biyu ka sake ni, bana so." Ya ce, "Na sake ki saboda me? Ba zan taɓa sakin abin da nake so ba, da ke zan rayu, da ke zan mutu, don ma kada na bar ki duniya wani namiji ya auren min mata." Yana magana yana ƙara narke mata a jiki har wani ɗan rawa yake a jikinta yana lumshe ido. Fatima gani ta yi da gaske yake, ya sa ta fara ƙoƙarin amsar kanta da duk wani ƙarfi nata, amma ina. Murmushi ya yi wani juyo da ita gaban shi cikin wani irin salo mai wuyar fassarawa, ya haɗa ta da kantar kicin ɗin, ya jawo dankalin da ke kusa da su ya saka a bakin shi ya nufi da shi wajen bakinta. Ta yi sauri ta kau da kanta gefe tana girgiza kai. "No yaya, don Allah ka ƙyale ni, ai zan iya ci da kaina." Ina ai ƙara ya riƙe ta da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya juyo da fuskar ta ya buɗe mata baki da ƙarfi ya saka mata shi a cikin bakinta. Haka ya dinga yi yana ɗaukowa yana saka a bakin shi kafin ya bata, har sai da ya ga idanuwanta sun yi ja kafin ya ɗauke ta cak, bai sauke ta ko'ina ba sai falonsu. Kuka ta ci gaba da yi tana ba shi haƙuri, amma kamar tana ƙara zuga shi. Wani irin salo ya dinga jifanta da shi mai shiga jikin mai karatu, don kuwa Fatima komi komi ba ta ji. Hannu ta sa tana dukan ƙirjin shi duk don ya sake ta, amma ya ƙiya, da alama ma dukan shi daɗi yake mai. Dokin ɗin da aka yi ne ya da shi daga duniyar da ya lula, ya fara ƙoƙarin daidaita kanshi. Sai da ya tabbatar da ya nutsu kafin ya ɗauko wani remote ya danna, a take ƙofar ta buɗe. Amma hannun shi na riƙe da na Fatima don ya san da ya sake ta guduwa za ta yi. Anti ce da Hafsat suka shigo sai wani ɗage hanci suke suna bin ko'ina da kallo. Faruk na ganin su ya ƙara shiga jikin Fatima ya narke. Da murmushi Anti ta iso wajen su tana faɗin, "Amarya da ango, amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Kin ga irin kyan da kika yi kuwa rana ɗaya?" Ta wani juya ta ƙara ƙarewa gidan kallo. Faruk yana kallon su ya wani haɗe girar sama da ta ƙasa. Wani irin shu'umin murmushi Anti ta yi ta zo daidai inda suke zaune ta ɗan wani dafa kan kujerar cikin wani irin salo ta ce, "Wow bros, ka yi fasahar gida. Kai Faruk, wannan gida ya yi kyau wallahi yadda ka san a London. A irin can nake ganin kyawawan gida haka. Gaskiya ka yi sa'a da daɗi, gaskiya kai ɗan gata ne." Ya ce, "Eh Anti Z, wannan gidan kyakkyawa ne, sai dai matar da ke cikin shi ne kawai ba ta yi matching da gidan ba," cewar Hafsat. Murmushin takaici Faruk ya yi wani yamutsa fuska kamar irin ya ga kashi mai wari ya ce, "Kin tabbata gidan bai dace da matar da ake so ba? To Hafsat, wannan wace mace ce ta dace da gidan nan?" Ta ce, "Mun yaya Faruk kenan. Ai ko ba faɗa maka ba ka san mace mai aji ya kamata a kawo gidan nan, wata kamar ni." Wata iriyar muguwar dariya Faruk ya kwashe da ita har da tafa hannu kafin lokaci ɗaya kuma ya haɗiye fuska kamar bai taɓa dariya a duniya ba.
Duk abin nan Fatima na takure a waje guda don ya hana ta tashi kanta a ƙasa. Sai da ya kira sunanta kafin ya ci gaba da magana cikin zafin rai. Hafsat, yanzu don Allah ko kunya baki ji ba, ki in har ana maganar mace mai aji har za ki iya saka baki, har wani aji ne da ke. Ai duk macen da ta nuna tana son namiji ba shi ya nuna yana son ta ba, to ba ta da wani sauran daraja a wadda sauran matan kuwa suke da ita. Wallahi Hafsat, Kulu mai aikin gidanku ta fi ki daraja idona. Fatima kuma da kike faɗin ba ta dace da gidan nan ba, ke ce kike ganin ba ta dace ba. Fatima mace ce da kowane namiji yake fatar ta zama uwar 'ya'yan shi, amma Hafsat duk namijin da kika ga ya zaɓe ki to wawa ne bai san darajar kansa ba. Ina son Fatima sosai, zan iya yin komai saboda ita, don haka ki kula, in ba haka ba na miki alkawari. Ta ce no bros, ya isa kawai, ba mun zo ba ne don wani magana, mun zo ne kawai taya ku murna, ka san halin Hafsat so ka daina kula ta, cewar Aunty Z. Ita ko Hafsat tun da ya fara magana take kallon shi, sai kawai hawaye da ya fara sauka idan ta na takaicin kalaman da yake faɗa mata masu zafi. Juyawa ya wani irin yi wa Aunty Z wani kallo, da sauri ta ɗauke kanta daga nashi cikin isa ta ce, me yasa kake kallo na kamar haka haba bros? Ka sani fa ni yanzu komai ya wuce a wajena. Na yarda matar mutum kabarinsa, so don haka ka manta da duk wani abu da ya faru. Ya ce zai kenan na sani, na san ba za ki taɓa canja ba. Yana magana ne yana wasa da hannun Fatima, wani irin daɗi yake ji irin yadda yake wasa da hannun nata, don har wani limshi ido yake. Aunty Z za ta sake magana Hafsat ta ɗaga mata hannu cikin muryar kuka ta fara magana. Please ya isa anti, dama akwai ranar da za ki taya maƙiya ta murna bayan kin san abin da nake so ta aura. Yanzu anti a gabana kike faɗin haka. Ta ce no sister, ki saurare ni, ya kamata ki sani shi aure nufin Ubangiji ne, dama can Allah ya rubuta Fatima matar Faruk ce, don haka ki yi haƙuri, Allah ya baki wani wanda ya fi shi. Ya isa don Allah anti, kin ci amana ta, na gode. Tana rufe baki ta juya da gudu tana kuka. Anti sai kiranta take amma ko ta juyo. Murmushi ta yi ta juya ta kalli Faruk da Fatima ta ce, don Allah ku yi haƙuri da halin Hafsat, ka san yadda so yake mutum zai iya yin komai akan abin da yake so, ba kamar idan soyayyar farko ba ma. Da sauri Fatima ta daga kai ta kalli Aunty Z, ido ɗaya ta kashe mata. A take Fatima ta ji wani irin zafi a zuciyarta na rabuwa da abin ƙaunarta. Kafin a ce mai har hawayen da take ɓoyewa sun bayyana a fuskarta sun sauka kan hannun Faruk. Cikin rawar jiki ya juya yana tambayar ta, sai can ya cina da maganar Aunty Z, ta yi sauri da ya furta, Zai please ki fita, ba na son ganin ku, don na san ganin ku ba alkhairi ba ne. Ta ce ba bros, ya za ka ci haka? Ya cikin tsawa ya ce na ce ki fita. Yanda ya maganar ne cikin tsawa ya ta ga yanayin shi ya sauya. Ya sa Aunty Z ta sha jinin jikinta kafin ya dawo ta kan Fatima har ta bar wajen da gudu ta nufi ɗakinta. Mutuwar zaune ya tsaya yana kallon yadda take gudun, duk wani sura ta jikinta juyawa take. Ido Faruk ya lumshe yana mai murmushin zuci ya faɗa hakan kujera, jiki ya sanye. Aunty Z ta fita a gidan. Fatima tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado ta ɗauki wayarta ƙira iPhone X Max 8 tana kuka ta danna lambar Musaddiq. Ta yi mishi miss call ya kai 10 amma bai yi picking ba. Kuka ta kuma fashewa da shi ta fara surutu mara amfani. Me yasa za ka yi min haka Musaddiq? Haba, ko ka manta duk wani motsi nawa da naka yake tafiya. Please Musaddiq, kada ka idasa zuciyata ta buga. Kuka ta ci gaba da yi har tana buga fulo kan gadon da take. Sai da ta mai isarta kafin bacci ya ɗauke ta. Bata wani daɗe sosai ba ta ji muryar mutane har da Fenda Ummi. Da sauri ta duro daga kan gadon. Ta nufi ƙofar ta buɗe tana fita ta ido biyu da Fenda Ummi da gudu ta ita nufa wajenta. Ta fada jikinta ita ma Fenda Ummi kama ta ta yi tana dariya.
Ita kanta Ummi ta yaba da gidan. Uwa uba jama'ar da suka zo a tare su ma sun yaba da gidan sosai. Bayan sun ɗan zauna a falo ne daga bisani Ummi ta ja hannun Fatima suka nufi bedroom ɗinta ta zaunar da ita. Lokaci ɗaya da Ummi ta ɓata fuska ta koma kamar bata taɓa yin dariya ba. Fatima, kin bani mamaki, yanzu duk abin da aka faɗa miki bai shiga kunnenki ba. Dama duk abin da aka faɗa miki ya bi ta bayan kunnenki ya fita. Wallahi ban taɓa tunanin za mu haifi ‘yar da tafi ƙarfinmu ba. Jikin Fatima ne ya fara rawa don tana tunanin maybe ko Faruk ya kira su ya faɗa musu abin da ta yi jiya. Fatima, yanzu a matsayinki na matar aure, mijinki na falo, ke kina bedroom ki rufe ƙofa. Maybe ma tun jiya kike rufe mashi ƙofa. Ajiyar zuciya Fatima ta sauke hankali kafin ta ɗan kakalo murmushin ƙarfin hali ta ce, A da Ummi, ni na isa na ce ba na jin maganar ku. A tare muke da shi a falo, tashi na kenan na shigo ɗaki. Zan watsa ruwa shine na ji muryar ku. Ƙarya ke Fatima, ga fuskar ki nan da alamun kin sha kuka, ki faɗa min gaskiya. Dariya Fatima ta yi ta faɗa jikinta tana faɗin, Allah da Ummi, da gaske nake, ki tambaye shi ki ji. Fuska na kuma da ta haka kaina ke min wani irin ciwo tun safe da na tashi. Hannu da Ummi ta ɗauka ta shafa kanta kafin ta ce, Allah ya sa da gaske yake Fatima, don muna so ki fitar da mu kunya, ki zauna da mijinki lafiya don Allah. Kada ku damu, babu abin da zai faru. Ta ce Allah ya sa Fatima. Tashinta ta yi daga kanta suka fita waje don saboda mutanen da suka bari. Babu laifi sun ɗan jima a gidan kafin suka tafi, har suka tafi Faruk bai dawo gidan ba. Tafiya ta fara tafiya zaman Faruk da Fatima, amma wani irin zama suke na wasan ‘yan ɓuya, bata taɓa bari su haɗu ba, duk wata hanya da za su haɗu da shi bari take. Dan komi za ta yi yanzu ba ta fita falo sai cikin dare, sai ta tabbatar da ya yi bacci ta je kicin. Fatima ta waƙa kanta da yunwa saboda idan gari ya waye babu abin da take wuni sha sai ruwan ti. Faruk tun yana zuwa ya dinga bugun ƙofar don ta buɗe har ya daina, ya gane lokacin da take fara abinci ya bar ta ne kawai don kada ta gane ya ganta. Yau ga shi satin su 2 daidai da yin aure, ga shi lokacin komawar shi wajen aiki ya yi. Yau Monday hutunsa ya ƙare, ga halin da suke ciki. Shawara ya yanke kawai ya ɗauko mata mai aiki don yana ga hakan shine mafita. Wayar shi ya ɗauko ya rubuta mata saƙo kamar haka. Assalamu alaikum, ya ke tauraruwa hasken matan duniya. Ya kamata ki daina azabtar da ni haka, kin san rashi ganin wani, kin sa ni rashin ganin wannan kyakkyawar fuskar taki zai iya sa ni na shiga cikin wani hali. Fatima, ya kamata ki gane ni ne masoyinki na har abada, ko ma dai menene. Yau zan koma aiki, ina son ki min addu'a, sannan idan na tafi ba zan dawo ba sai bayan kwana 6. Don haka na yanke shawarar zan samo miki mai aiki mace wacce za ta dinga taya ki zama. Dan Habibu shi gyaran gida kawai yake. Zan ba ta nan baki ta kira ki. Na gode matata, please ki ƙara kula min da kanki. Sako da mijinki har abada, Faruk. Tana gama karanta saƙon ta yi jifa da wayar saboda baki ɗaya kalmar shi ta ƙarshe ta fi ɓata haushi, wai mijinta na har abada. Fatima ta ɗauki lokaci tana kuka amma duk a banza, tunda wanda take dan shi ma bai ma san tana yi ba. Faruk na fita ya tambayi mai gadi inda za a samar musu mai aiki. Cikin girmamawa irin ta baba mai gadi ya ce mishi yana da ‘ya budurwa, bari zai turo ta ta dinga taya ta duk abin da ya kamata. Faruk ya ji daɗin abin da baba mai gadi ya yi mishi, shi ya sa ya ba shi kyautar kuɗi masu yawa. Faruk bai daɗe da tafiya ba baba mai gadi ya je ya taho da ‘yarsa. Kasancewar Habibu na gidan shi ya buɗe musu ƙofa ya nuna mata hanyar ɗakin Fatima. Tana zuwa ta fara bugun ƙofa amma Fatima ta shigo a hankali ta ce, Hajiya, ko kina wanka? Ni ce wadda Alhaji ya turo. Fatima ta yi banza da ita sai ta koma ta tuna. Ta tuna wani abu ta tashi ta buɗe ƙofar, tana buɗewa suka ido huɗu.
Murmushi yarinyar ta saka wa Fatima, ita ma babu laifi ta ɗan saka mata fuska. Falo suka nufa, Fatima ta zauna kan kujera. Yarinyar na shirin zaman ƙasa, Fatima ta hana ta, ta ce ta zauna sama. Ina wuni Hajiya? Ta ce lafiya 'yan mata, ya sunanki? Ta ce sunana Habiba. Ta ce wow, nice name. Da fatar baki za to da fatan za ki dinga ɗebe min kewa, sannan duk abin da na saki za ki min kuma za ki ɓoye min sirrina. Ta ce insha Allahu Hajiya. Murmushi Fatima ta yi cike da jin daɗi, ta fara jan Habiba da ɗan hira don ta saki jikinta. Haka suka dinga hira kamar dama sun saba da juna, don Fatima na kiwar mutane sosai. Har girki tare suka yi ita da Fatima, da suka gama ta ɗibar Faruk nashi. Ba abin da ya dinga ba Habiba mamaki don bata san yadda zaman su yake ba. Bayan sun gama sallah sun dawo falo suna hira. Fatima takan yi trying number Musaddiq ko zai ɗauka, amma ya ƙi picking. Suna cikin hira ba su san da shigowar mutum ba, sai dai kawai ɗaga kai za ta yi ta ga Faruk tsaye, ita kawai yake kallo. Da sauri ta saki wayar tana ta mai tsaye za ta bar wajen. Faɗi yake, Fatima ina za ki? Ki haƙuri ki zo ki yi zamanki, babu ruwana da ke. Ina aiko ta saurare shi, kawai ta shige ɗaki abinta. A hankali ya zame kan kujerar ya zauna cike da sanyin jiki. Habiba ma ta gaida shi amma bai san tana yi ba. Kan shi ya dafe yana tunanin zaman da suke yi da Fatima. Wayar shi ya fitar daga cikin aljihu ya fara rubuta mata saƙo don ya san ko ya kira ta ba za ta ɗauka ba. Bayan ya gama rubuta saƙon ya tura, kawai sai ya ga wayar ta yi ƙara a inda yake zaune. A hankali ya ɗauki wayar yana kallon sikirin ɗin wayar. Da sauri ya furta, "What?" To me wannan kalmar take nufi? BZ fa ta rubuta. To me BZ ɗin take nufi? Wayar ya ƙura wa ido yana kallon sunan da ta rubuta mishi a lambar. To makaranta Faruk ba. Gaba ɗaya ya koma tunanin me kalmar take nufi gaba ɗaya da ta saving ɗin sunan shi a kai, wai BZ. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.